Akwai wasu baƙi daban wanda ba su ɓangaren family ɗin shahada ba, mun ce suna iya zama su ma yan IM wanda ko su kamar mutum ku shida ne. Duk ina Maryam take? Ta Hausa ma? To ita ma tana ciki ai ko ba ta a tafiyan ko Maryam tana cikin tafiyan? To da Umar Yusuf dan Mari, dan Mari ne sunan shi ko Damari? Dan Mari. To Dan Mari, Dan Mari unguwa ne? Okay. Amma yaushe to ni ban san ma ye ma'anar Dan Mari din, kawai sunan ku haka nake makala maka Dan Mari. Kai ka sa ma kanka ko aka sa? To Malam Umar shi kenan, shi kenan. Sai da Murtala Jibrin ko da Mustapha Muhammad da Sama'ila ne? Sama'ila Muhammad? Ok, Ismail. Sai Hafsatu Rudwan. Ok, to sai ita Maryam Sani ta Hausa mabinta ko? To shi kenan. To sannan muna da su wanda su wannan ko mun ce ku shigo ne ko ba kuma anyway shi kuma kowa ma family din shahada ne anyway. Muna zaune da shahada ne, family din shahada. Kuma wannan Malam Sani Kwantaresha, me Kwantaresha? Gaban ina? Kwantaresha? Gaban Dogarawa? Oho, me ma'anan Kwantaresha din? Ingilishi ne ko? Ingilishi ne? Ke ka san wani wasu unguwanni, akwai unguwar foundation, ka gance foundation ta, akwai yayo Ingilishi ne, wani bai iya faɗa ba. Kira ko wani kamfani ne ya zauna ko sai a yanzu, amma to Kwantaresha ya zama sunanka yanzu? Shi kenan, tun da kai dan Kwantaresha ne. To sai Juwairi ya zaɓi. To zaɓi gari ne insha Allah. Na Shahid Hussein ko wannan Shahida Zulaiha. Sai Shahid Haruna Yusufu Dogarawa ko yana nan? Ok, ne Yusufu Dogarawa. To Yusufu ake cewa Yusufu Dogarawa sai ka ce. To kai ne baban shi Shahid Haruna ɗin? Ko? So Shahid Yusuf Abdulkadir Kwangila. Abdulkadir Kwangila ɗin yana nan? Shi ne ke yana asibiti? Allah sarki. Yayan shahidi ne? Yana cikin wanda suka yi haɗarin ne? Allah sarki. Allah ba da lafiya. Sai kuma Shahid Abdul Basi Shehu Unguwan Jaba. Masha Allah. Ok. Sai Shahid Salisu Malam Mati Maradi. Shi bai sami zuwa ba ne? Ok. Wannan shi ne wannan ɗan uwan mutumin Maradi ɗin nan guda ɗaya wanda ya zo daga Lagos ko? Wanda ya sami shahada. To, ok, Allah sarki. Shahid Shafi'u, sai Abdullahi Dahiru Tsugugi. Ok, shi yana nan? Ok, to masha. So, ya relation ɗinku da su? Ɗan uwanka ne? Ƙanin? To, Allah sarki. Sai Shahid Kabiru Alaramma. To, wannan Abubakar Muciya. Yana ce masu accent. Allah sarki. To sai Shahid Ismail Murtala Wucicire. Ok, masha. Sai Shahida Aisha Mukhtar Muhtar Kudan. Shi na asibi? Mahaifinta ne ko? Shi ne mahaifin ita Shahida Aisha ɗin? Allah sarki. To Shahid Musa Idris, Hajiya Fatima Soba. Ok. To ita ma. To sannu, ya haƙuri. To madalla. Sai haƙuri, Allah ya saka mana da alheri. To amin amin. Allah sarki ne. Na Soba har akwai wani mai harbe-harbe ko yana nan wanda ya ta harbin 'yan Soba ɗin nan. Allah da ya kiyaye ne haka suna muzahara je na tarbi wani DPO. Ko ba ku gani a hoto ba? Wani je na ta yana cewa duran da 'yan Shi'a suka fito to dama kowa ya rufe shagonsa. Kuma abin mamaki kuma Kirista ne. Na san su Kiristocin suka kamar ko su zama ba 'yan ruwansu ko su zama sun fasa. Kirista ne ko? Ko musulmi ne? Da mamaki. Sai Shahid Shamwilu, Huzaifa Funtuwa. Huzaila? Huzaila ne, Huzaila. Huzaila ɗin suna ne? Huzaiha ne? To ko ku rubuta Huzaiha. To, ita ce mahaifiya? O, ke ce mahaifiyan Shamilu ko? Ke ce mahaifiyan Shamilu? Ok. Huzaiha. To ban san ba. Ok. Sai na ɗauka mani da na gani sai na ɗauka Huzaifa ne, sai na ɗauka ko baban Shamilu ɗin ne. Dan duwa sun ce to a ina maman Shamilu ɗin? Ai da ba don ke kika zo ba da na ce a aika miki da sako, ina da gaisuwar musamman. Ana ce aiko na so ita maman ta zo ne, amma dai zan ce zan aika mata da sako. Ce ina gaishe ta. Allah sarki, to Allah ya saka da alheri. To sai Shahid Ibrahim, Hajiya Umma Cikaji. To masha Allah, to masha Allah. To Allah ƙara haƙuri, Allah ƙara haƙuri. Allah ya mana sakayya gaba ɗaya. To masha Allah. To dama muka ce to tun da yake ni ne ta magana ya kamata kuma in ce kuma ku yi. Tun da ba kowa zai magana ba, akalla ɗayan ku ya magana a madadin family ɗin shuhada ɗin. Idan Maryam Sani tana nan da ta ce mana to shikenan. Alaikum assalam.
Lafiya, kuma ba su nasarar fita a lafiya, su da malaman zai shahada. Kuma muna gaisuwa na tare ba mu sake shi ma. Wanda ka yi ka dai ne ya sai ka dai cewa a je gaya musu malam da irin saƙon gaisuwa, to dai kan tabbas ne kai sun saƙon gaisuwa da dangi na ƙauye da birni, musamman ma kuma nan da muke nan Cikaji da kewaye, su wannan matasan nan da muke ɗan zo ziyara haka muka zo ko su muka biyu da shi ɗan nan ita wannan mama Hajiya Ibrahim, su wanda ake ce ma gayu haka, wanda suna isar da saƙon gaisuwa da su fara da wala wanda ba kenan ko su ne wanda ke ƙauye suna isar da saƙon gaisuwa. Malam da fatan Allah ta'ala ya musu nasara da fita lafiya insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah muna ba da uzuri saboda halin takura da muke ciki. Kun san yadda muka saba mukan yi ta da so samu ne da mun yi taro ne gagarumi. Kamar yadda muka yi ɗin ya zama an gayyato dukkan iyalan shuhada ɗin, kamar yadda muka yi bikin tunawa da 40 da kuma shekara ɗaya bayan waƙi'a. To amma kasantuwan yadda har yanzu dai waƙi'a mu abin nan, mihina ɗin ba ta ƙare ne gaba ɗayanta ba.
Ta yi sauƙi ne insha Allah, saboda ainihin za mu so da so samu ne ya zama ainihin akwai mahallin da za mu taru da yawa kuma a kusa kusa. Amma sai zama yanzu gashi ma kun ga abin da ya faru a kan hanya, gashi kuma wannan takurarren wuri, dole mun ƙayyade mutanen za su iya zuwa. Amma wani lokaci su ma waɗanda ba su samu zuwa ba kila ma insha Allah za mu so ba su dama. Wata rana kuma za mu so ya zama akwai daman da ake da ita buɗaɗɗiya wanda mutane za su iya zuwa iyayen yawansu, ba sai mun ƙayyade ba. Insha Allah ne wani kawo wannan. Ok, na sa akwai lokacin da muka ba da wayansu 'yan garkoyi da muka bikin shekara guda. Kusan mun ba da garkoyi na tunawa. Wannan za mu ɗan ba da wani ɗan abu ne kawai, ba yana ba komai ba ne dai, kawai maganin dai. Kun san wasu kan ce wasu na son ko ɗan tabarruki. To shi kenan. To wasu haka sukan ce wasu idan aka ɗan suka ɗan karɓi wani abu ko ma menene, sai su je su ce suna tabarruki da shi, har ma in kuɗi ne ma har suka ƙaran riritawa, sai su ɗan sami 'yan kuɗaɗensu sai su ɗan zuba a ciki. Haka suke cewa, wasu suna cewa yana samu yana yin albarka. To akwai in surare sukan hasa suna buga stamp a Iran suke wannan, sai su a masallaci sai a baka takardar kuɗi, amma ba na kashewa ba, don suna buga stamp a kai. Wasu ana kashewa? Ok, amma dai sukan buga stamp a jiki. Zai su mutane sai su ce wai kyautan sayidi ne, sai su ɗan sami tabarruki. Na san waɗanda ba su nan za a iya kai musu insha Allah. Akwai shi Malam Sani, ai Malam Sani kana da nisa, kai zaman ka inda kake insha Allah. Kuma shi Joyir ya zaɓi ina take wadda yake ga ki kusa, shi kenan insha Allah. Yusufu Dogarawa shine aka ce. Ok, masha Allah, masha Allah. To sannan Abdulkadir Kwangila ya accent, to za mu ajiye mashi nasa Abdulkadir Kwangila ɗin daga baya a bashi. Eh, sai ka rubuta sunan Abdulkadir Kwangila. Eh, sannan Shehu Unguwar Jaba. Ok, to insha Allah. Wannan sai Malam Mati Maraɗi, shi ba shi na shi mutumin Maraɗi, ka sa Malam Mati Maraɗi. To ka rubuta nan na Kwangila. To Malam Mati Maraɗi. Mati, ka rubuta kana zama a Maraɗi. Ba duk ko ina a Kwangila ba ne, wannan Maraɗin Nijar ne. Sai Abdullahi Ɗahiru Tsugugi. Insha Allah. Kai yayanka ne shi shahidin? A kawunka ne, oke, kawo. To shi kenan. Sannan sai Malam Abubakar Muciyana, Alaramma Kabiru, Shahid Kabiru Alaramma. Alarammomin guda nawa ne? Akwai wani Alaramma wanda yake wannan unguwar malamai ake ce mata ko? A to haka duk ana kiranta unguwannin, amma an fi sanin su da unguwar malamai. Duk alarammomi ne. Unguwar Kanawa? A to ina jin na Alaramma na wanda daidai sun ciccire mana hotunan wanda yana rubutun Alkur'ani. A shi wanda oh shi okay.
Shi wanda za a ba shi Abubakar Muciya. To ka rubuta Abubakar Muciya. Abubakar Muciya za ka rubuta. To sai Murtala Wuciciri, shi ne na Shahid Ismail ko? Na Murtala. Ya kuke da Murtala ɗin?
Ƙanina ne.
Allah sarki, to. Na'am, da na Kudus guda ɗaya, sai kuma na waƙen Zare aka sami ƙari. Allahu akbar. Uku ne? To rayuwa kenan. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Sai Shahida Aisha Muhtar. Muhtar Kudan. To ka sa Muhtar Kudan. Shi ne babanta? Shi ne mahaifinta ko? Muhtar Kudan. Dun ko shahidan waƙiya ɗin mun kira wasu batch biyu, amma za mu ci gaba da kira saboda yanayin yadda kuma abin da ya daɗa dagula lamari, rashin tsaro a hanya. Dun da can ana biyo jirgi, sai suka zo suka sa jirgin ma yanzu ba tsaron, amma bar jirgin an dawo ana bin hanyar da tafi haɗari ɗin, yanzu ita ake bi kuma kawai. Babu zaɓi illa ita ɗin. Saboda haka nan ake biyo ta dole. To sai Shahid Musa Idris, Hajiya Fatima Soba. To shikenan. Ba sai ta taso ba, muka mata. Sai kuma Shahid Shamuilu. Nan wannan sunan Huzaiha ko? Huzaiha, ban san wannan suna, ina aka samu Huzaiha? To gashi, insha Allah. Ina malamin Huzaiha ɗin? To insha Allah. To. Aini sai na ci ɗauka baban Shamuilu ne, sai har na ce to in dai baban Shamuilu ne sai na ce ya gaida mama. To ashe maman ne Huzaiha. To shikenan. Sai Shahid Ibrahim, Hajiya Umma Cikaji. Hajiya Umma. To insha Allah. To insha Allah. Ai ba wani abu ba ne kawai dai. Shahid Ahmad, aka ce Salaha Dabai. Dabai ne? Salaha Dabai. Ɗazun ban kira sunan duka ba. Salaha Dabai, insha Allah. Ɗazun ban kira ita Salaha Dabai. To shikenan, insha Allah. Sai Shahid Ali Atiku, ɗan azumi limanci. Ɗan azumi limanci, to insha Allah. Ali Atiku. Sai Shahid Alhassan, shi ma Alaramma. To, Alaramma Ismail Sai. Ok, shi ne nake batu. To, shi ne nake cewa na unguwar malamai ko? Shi ne? Unguwar malamai ake cewa ko unguwar Kanawa? To, Kanawa malamai ne? Yayi sun zo Zaria karatu ne. Ku Kanawa ne dama? To shi kenan, amma yanzu kun zama zage-zage ko? Yanzu sunan ku zage-zage. To, bye bye da Kano, insha Allah. To. Ka san wani bai san garinsu ba sai ya ce shi mutumin Kano ne. Nan ko daga can gefen Zaria ya fito. Shahid Adamu Shitu, Sale Shitu Barwa, Sale Shitu Barwa. Allah yana can asibiti shi ma? Allah sarki. Amma su kuka zo da shi da karayan haka nan, a ina ne karayan? A hannu ne? Da shi da Malam Sani ko? Allah sarki. To Allah kawo sauƙi insha Allah. Sai kuma Shahid Sadisu. Amma sai aka sa Salisu a shi unguwar noma ko? Ya zo? A kaki Allah sarki na duk abubuwan da ya gashin. To ka rubuta suna ka ce Salisu unguwar noma ko? Salisu unguwar noma. Amma shi shahid din mene sunansa? Sadisu, Sadisu ne ko? Sadisu. Shi kuma wannan mahaifinsa ne Salisu din? Salisu shi ne mamin Sadisu. To insha Allah. Akwai raguwa, akwai Shahid Usman Hambali ko Hawa, Hawa ko? Nan an sa ita matar shi shahidi ne ko? Akwai Hawa ɗin a nan? To shi kenan sai a sa ka rubuta Hawa ka ce matar Umar Hambali ko? Matarsa ce ko? Mahaifiya? Kar nan an sa oke ba mata aka sa ba. Matarsa aka ce ko? Yawwa. Eh, unguwar ƙaura. Eh, to sai a sa mata Hawa'u matar Umar Hambali ko? To ina Ibrahim Tayar wanda ya rako su?
Sa'ad ne rako su.
To.
Shi ma kamar yana cikin motar da aka yi.
Shi ma yana asibiti? To shi kenan sai ka samu shi ma da shi. Eh, ka sa shi Sa'adu. Shi ɗan rakiya. Ladan rakiya.
Yana ma asibiti.
Allah sarki.
Amma in an gama sai a riƙe tukuna. Sai an yi deciding wa za a ba ta.
Na su wa'annan? To okay. Eh, za a daga basu daga baya za a kai masu tun da ke za a ziyarce su asibitin ai. Wasu suna asibiti ne. Wanda suke asibiti za a bi su da shi. Shi na wannan mati Maraɗi ne shine ba shi a kusa. Shi wannan kaiwa Maraɗi zai wahala. Sai dai wata rana tun Maraɗi ne, Maraɗin Nijar ne fa. Insha Allah. Da mun ce ba wani abu ne saboda su mutane ne in ka zo dai akan ce akalla na san wancan karan an ba da hada ɗan garkuwa. To shine sai muka ce to wannan mai yanzu tunda an ba da garkuwa mutum ya aje ba sai an sake ba da garkuwoyi ba insha Allah. Shine dalili insha Allah. To insha Allah za mu ce ainihin muna ba ku haƙuri saboda takura ku da muka yi, musamman da aka zama yau in aka taso aka zo. Ni na ɗauka dama ana Abuja ne an zo program, sai aka ce wasu su zo na. To sai zama na ashe ba dama daga Zaria kuke, a Zaria ake taron ko? Gobe ne za a yi min taron. To amma jibi za a yi a nan Abuja. To yau ma ana yi Abuja ɗin ku. To shi kenan dama wannan advisor ɗin har wala yau ya zo 25 ga watan Julai muke yi. To 22 kuma ya zo daidai lokacin da suka yi waƙen Eagle Square, harbin Eagle Square shekara 3 da suka wuce, wanda suka buɗe ma 'yan uwa wuta suna wucewa, suka fito daga cikin Eagle Square suka buɗe musu wuta, sannan kuma suka karkashe mutane Suka kuma je gidaje, suka kwaso wasu a gidaje ana musu jinya, suka je asibiti kuma suka cire drip. Kasan ana ba mutum labarin irin wannan, duk waɗansu abubuwan da mukan so wani ma ko da ƙasan waje muke, mu mukan so mukan ɗan ji kunyan faɗa ma mutane abin da yake faruwa a ƙasar nan. Domin mene? Duk mutane su ɗauka ko ƙasan ku mahaukata ne ko ku dabbobi ne. Duk ya za ka yi a ce ɗan sanda da uniform ya je asibiti ya fizge drip, ana samun mutum ruwa, ya ɗauko shi a gadon asibitin ya zo ya wurgar a ƙasa ya bashi ya cika. Saka suka zo suka kwaso suka watsar da su, ba ci ba sha. Wanda suka cika aka basu tsakanin masu rai, suna kwanci haka aka basu. Sai da aka daɗe ba ci ba sha haka suka basu, da wani har da mata. Sai aka ce to su mata a alal aƙalla a je musu da canjin tufafi. Wanda ya kai musu canjin tufafin suka dake shi, suka kama shi, suka tsare, suka ƙwace tufafin kuma ba su ba su ba. Wanda ya kai musu abinci shi ma sai aka kama shi hada da su. To ga haka nan suna fama da yunwa, ba ci ba sha. To sai aka yi wani dabara, sai ana biyan masu sai da abinci kuɗi, sai a ce su je da shi wajen sai da abinci a matsayin masu sai da abinci, wanda ke da kuɗi ya siya a cikinsu. To sai su riƙa ba mutanen. Sai 'yan sanda suka ga masu sai da abincin zo suna ba su karɓan kuɗi. Ha, me yasa kuke ba su abinci ba su ba ku? Sai ce a ba komai, ai dai mun ce bari mu ba su ne. Sai daga baya 'yan sandan suka gane, a ashe an biya su kuɗi ne. Suka ce to daga yanzu ba su yadda masu kawo abincin su bayar ba, su a ba su kuɗin su saya musu. To sai ana ba su kuɗin, kullum za a ba su 20,000 don su sai musu abinci. Bai wuce in sun sai musu abinci kila sai musu na 2,000 ko masu kise, amma kullum sai an ba su 20,000. Haka aka dunga yi. Sannan daga baya da shi kenan aka yi aka yi aka yi su kotu. Ko lauya ne kawai ba su kama sun kulle ba, lauyoyi sun je sun je da kyar suka yadda aka yi su kurkuku. Kuma wanda aka suka kashe suka ƙi su ba da jikunansu, duk da kotu ta ba da ce oda cewa kotu ko ta ce wannan harbin da suka yi ya saba wa ka'ida, saboda su mutanen nan suna da haƙƙin yin demonstration na nuna ra'ayinsu, tunda suna cewa a saki malamin su ne, suna da wannan haƙƙin, ba laifi suka yi ba, ba su karya wata doka ba. Kuma harbin da aka yi musu ya saba ka'ida. Wannan yana gama abin da kotu ta ce ne, ba wani kotu ta ce harbin da aka yi musu ya saba ka'ida, saboda haka dole a ba da gawakinsu kuma a biya su compensation. Su ko ɗaya ba su yi ba har yanzu, ba suna nan wanda suka kashe su ki ba da yaro har yanzu zancen nan muke. To sannan kuma suka kama mutane daga baya, suka kai wanda suka kama suka kai su kotu, mutum 63, wai suna cajin su da wai sun kashe ɗan sanda guda ɗaya. Tamamin kamar yadda suka yi mana wajen mutum 153 aka kai ka kotu da farko, sai kuma mu biyu ni da malama mu kuma duk dai wai an kashe wai soja guda ɗaya. To duk da an kokori kes ɗin, shi ko wannan wani wai shi Suleiman Falgore, a taimaka da addu'a a kansa. Bayan an ya tabbatar ba yadda za a yi a ce mutanen na mutum 66, ko da da gaske ne a yanki kisan kai, ba da a ce mutum 66 sun kashe mutum ɗaya. Ka san ba kotun za ta ce haka nan ko? Mutum 66, kuma shi wannan mutumin ɗan sanda da aka harba, an harbe shi ne ta ƙeya da harsashi ya fasa kansa ya fito ta goshi, kuma ga hoto an ɗauka. Su yana duban yan uwa, harsashi ya fito ta ƙeyansa, wa ya harbe shi kenan. An ce asali shi yana ma tausaya ma yan uwa ne, yana ta daka masu yan sandan tsawa, ku daina, me yasa kuke harbin su, me yasa? Har fulansa ta faɗi, da duka zai ɗauka, yana ɗagawa sai wani ɗan sanda ya ɗana masa da mai harbe shi. Kuma rannan duk da yana da babban mukami a ɗan sanda, mataimakin kwamishina ne, rannan suka bizne shi, ba su ko jira iyalansa ba, saboda kaza a zo a gane sanadiyan mutuwar tasa. Kawai suka shibe suka haƙa rami suka saka shi. Ba fa jana'izar musulunci suka yi, sun haƙa rami suka saka shi, ba a san ma ina ba ne. Sannan suka kama yan uwa 66 suka ce 63 suka ce suka kashe shi. To duk da an sun kasan in yan sanda suka kai ƙara kotu suna kawo Hujjojinsu na cewa suna tuhumar mai laifi ko? To suka gama kawowa, ba inda ɗayansu ya nuna ma ya san ko ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, ko kuma ya ga lokacin da ya harbi wani, ko kuma ya gan shi da makami. An fahimta ai. Amma duk da haka wani Suleiman Falgore ƙememe ce suna da case. Sun san akwai amince ce no case submission, wato bai ma kamata a case saboda ba case ɗin. Kuma an ɗauka zai sake su ne, to sai ce wai suna da case za su ansa, kuma ya ɗaga case ɗin wata da watanni. To ni nake ganin da nake magana ce don Allah ka lura da faɗin Allah ta'ala dangane da masu tankwar mudu. Ɗazu nake wannan maganar ku, nake ce muku masu tankwar mudu, Allah ta'ala ke cewa ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Yanzu amma kai ka sa hannu a warrant a je a tsare mutum, ka tabbatar ba da laifi, a je a tsare shi. Kuma shi kai kana ganin shi kenan ba kuma ba kana tsammanin ba ka tsaya gobe kiyama gaba ga Allah ba. Duk adadin, muna fata duk adadin numfashin da suke a prison, Allah ya ɗora ma Suleiman Falgore alhakin wannan. Duk adadin numfashin da suke a prison. To yanzu gashi soja sun je sun kashe ɗaya daga cikinsu. Wasu sun je sun, wanda aka ce 'yan bindiga sun je sun balle gidan yari din, sun kori kowa. To shi sai bai fita ba, mutane duk sun gudu, shi bai gudu ba. Amma sojan da ya kamata zo su ba da kariya suka same shi, ko sanda babu a hannunsa, yana zaune a prison, shi bai gudu ba ne, laifinsa bai gudu ba, suka harbe suka kashe. Ya shi ma wanda suka harbin suna da laifi, an fahimta ai. Shi ma wanda ya ba da ya ce a tsare su yana da laifi, da wanda suka yi tuhuman su duk suna da laifi, kuma ba za mu taɓa yafe musu ba. Wannan mugunta har ina, wannan rashin imani har ina? Wai ka just imagine, wallahi da rikin ce muku, wallahi ina magana a waje da wayansu mutane, nukan ji kunyan faɗan wani abu, saboda za a ce mani ashe ƙasan ko mahaukata ne ko dabbobi. Ya za ka yi tunanin ɗan sanda da uniform ya je asibiti ya fisge drip, ya ɗauko mutum ya je wurgar da shi ya bashi ya cika? Ko komin ƙeyanka da mutum yana asibiti, na ruwanka da shi? Bisa ka'idan aikin soja, an fahimta, wanda aka ji ma ciwo ba ruwanka da shi. Na ga wani abu wanda ina da ɗan wayo na a lokacin, ba zan ce ɗan wayo, ina ma da wayo. Su 1966, lokacin da hargitsi ne aka yi a garuruwan arewa, ina Zaria, aka yi hargitsi, mutane suka yi hargitsi, suka farma inyamurai da kisa. To amma in aka ji ma mutum ciwo, aka ɗauke shi aka sa ambulance, su masu hargitsin ba su taɓa. In mota tana wucewa da tana siren ta ɗauko mara lafiya, ba ruwan kowa da ita. In aka yi mutum asibiti, ba ruwan kowa da shi. Duk ni ban, ido na bai gani ba, amma na je asibiti. Duk na ga wayanda aka mai rauni, na ga kuma mata sun zo sun kawo musu abinci. Kuma ana cikin hargitsin. Kuma ko mace ɗaya ba a kashe ba. Hargitsi ne fa wannan fa na mutanen gari. Amma ba su kashe mutum mace ɗaya ko ɗaya ba, su kuma kashe yaro ko ɗaya ba. Kun ga hargitsi kenan fa. Balanta a ce kai soja da keke da uniform ko ɗan sanda da kai da aka yi maka training, aka ce ga aikin ka, ga ƙa'idan aikin ka. Wannan da bai san abin da yake ba, mutumin gari ne, ko san mutanen da suka yi kashe-kashe mutanen gari ne kawai, ba kuma an sa su ba ne. Amma sai da suka tunanin cewa duk wanda in an daki mutum ko an buge shi aka ko aka bangare shi, ma'aikatan asibiti suna zuwa za su hana a ci gaba da ɗauka, sai su ɗauka su wurin asibiti, su kai asibiti da sauri a ceci ransa. To baranta ka'idan yaƙi haka nan ne, wanda aka ji ma ciwo ba ruwanka da shi, za a ɗauke shi a kai shi asibiti. Don yan Red Cross suka riƙa zuwa ko ana yaƙi, ana suna da alamar su, ba ruwan soja da, amma Najeriya ba san wannan ba, ko ɗan Red Cross ɗin suna iya tare shi su ƙwace abin nan. Duk mu gashi sun ambulance ɗin sun yi blocking, muna da ambulance guda biyu suka yi blocking. Mun ɗauko mutane a ambulance, soja suka ƙwace ambulance ɗin, suka kama mutanen da ke ciki, suka tafi su barikin soja. Wanda bisa ka'ida ba ruwanka da ambulance. Ambulance ne sosai, kuma zuke sha ba a san da mu muna da rijista ISMA, Medical Care Initiative, rijista take da shi da CAC a matsayin ƙungiyar kiwon lafiya. Har ana ba mu asibiti, an sha ba mu asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello. In likitoci na yajin aiki, Sai a ba mu mu riƙe kafin su dawo. Har irin RDP camp ɗin nan an bar mana a lafiya. In ana haɗe, sai suka ga mutane sun fi trusting mutane, sai suka ce to bari mu ba ku kayan aiki. An na gwamnati suka ce to mutane suka zo suka ce ga 'yan isma, sai su ce su 'yan isma za su yi masu allura ba, sai dai wani masu allura ba. Sai aka bar mana camp ɗin. To amma ran da suka yi waƙi a Zaria, suka na Kudus ɗin nan, suka kama ambulance da mutum 13 a ciki, suka je suka kai su barikin soja. Amma daga baya sun ce a zo a karɓi ambulance, an karɓa. To amma da suka zo karo na biyu, duk ambulance ɗin guda biyu suka yi blocking, suka hana kowa aka yi shi asibiti. Daga baya suka lalata ambulance ɗin. Har yanzu ambulance ɗin bai zama guda biyu a Husainiya. To wannan irin al'amari kai yanzu da Allah kana imagine irin wannan irin al'amari, in ka je kana ba wani labari a ƙasan waje ba sai ce ku mahaukata ba ne? Ce to ku kana zo na ƙasan mahaukata ne ko ku dabbobi ne? Amma haka suka abin da suka yi kenan, suka kwakwashe marasa lafiya asibiti, suka je suka wurgar, suka bar suka cika, suka bar su kuma. Yanzu kuma aka kotu ta ba su umarni su kawo gawawwakin, suka ki bayarwa, har yanzu ba su bayarwa. To wannan al'amari dai to kaga mu dai namu addu'a insha Allah, Allah zai ɗauka mana fansa. To insha Allah kada in ci gaba da tsare ku, dare na yi insha Allah.